Girma shugaban tashar gidan talabijin ta Standard Voice, Alhaji Ibrahim Dosara, da shi da 'yan tawagarsa. Mai martaba, da izinin ka, kamun su wannan ziyara, za mu gabatar da Alhaji Ibrahim Garba Tunau, wanda shi ne mataimakin shugaban wannan tasha, da ya jagoranci wurin buɗe wannan zama da addu'a.
وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ya Allah, ka tunkuɗe mana sharri da bala'i da waba'i da haɗura da tsotsai da bakan ciki da miyagun ƙaddarori. Ya Allah Ubangiji, Allah ya kawo mana ƙaruwar arziki da zaman lafiya da aminci a cikin wannan jiha da sauran jihohinmu. Mai martaba, Allah shi ma jagora, Allah shi ƙara ɗaukaka wannan masarauta ɗin. Ubangiji Allah ya jaddada mu cikin amincin shi da ƙarancin shi. A cika da Fatiha.
Kamar yadda na faɗa, mai martaba, akwai mataimakin shugaban wannan tasha, Alhaji Ibrahim Garba Tunau Matawallen Mafara. Akwai kuma darakta a wannan tashar gidan talabijin, Malam Abubakar Ahmad. Akwai shugaban sashen Hausa na wannan tasha, Malam Lawal Ahmad, shi ma yana tare da mu. Mai martaba, nan ka akwai manajan wannan tasha, wanda ita ce shugaban wannan tasha, wato Hajiya Samira Ibrahim. Akwai kuma Malama Fatima Ibrahim, ita ma. Akwai Hajiya Sumayya Ibrahim, ita ma ga tare da mu. Akwai kuma Hajiya Fauziya Ibrahim, wadda ita ma ma'aikaciya ce a wannan tasha. Akwai kuma Hajiya Rahama Ibrahim, wadda ita ma ma'aikaciya ce a wannan jiha. Akwai Phillips, wanda shi ne mai kula da harkar ɗaukar hoto. Akwai kuma B Khalifa Gusau, wanda shi ne kuma mai kula mana da harkar ɗaukar hoto. Sai ni mai magana, mai martaba, sunana Ɗahiru Sama'ila Mafara, ina ɗaya daga cikin daraktocin wannan tashar gidan talabijin. Mai martaba, da izinin ka, zan gabatar da shugaban wannan tasha, Malam Ibrahim Dosara, kakakin Maradun, domin ya gabatar da jawabin makasudin wannan ziyara.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai martaba Sarkin Ƙayar Maradun, zuri'ar gidan Muhallaidi, zuri'ar gidan Shehu Usmanu Dan Fodiyo, Allah ya yarda da shi, da 'yan majalisar sarki, assalamu alaikum. Kamar yadda mai gabatarwa ya yi bayani, mai martaba, a gabanka tawaga ce ta kamfanin gidan talabijin na Standard Voice, wanda ke watsa shirye-shiryen shi daga nan Gusau, ko kuma in ce a jihar Zamfara. Allah ya taimake ka, a matsayinka na uba, muka ga ya dace mu zo mu yi maka bayani game da irin ci gaban da aka samu tun lokacin da aka kafa shi wannan tashar ta talabijin, wadda wannan masarauta taka ita ce uwa, ita ce uba ga wannan tasha ta gidan talabijin, kasancewar waɗanda suka kafa ta 'yan asalin wannan masarauta ce taka. Allah ya taimake ka, mun kafa wannan tasha ne da manufar taimakawa wajen faɗakar da al'umma game da abin da duniya take ciki, da kuma sanar da su abubuwan da ke faruwa a cikin al'umma, musamman abubuwan da suka shafi sha'anin tsaro da siyasa da kuma tattalin arziki, ta yadda za su ba da haɗin kai da goyon baya wajen tafiyar da mulki irin na sarauta da kuma irin na gwamnati. Mai martaba, kamar yadda ka sani, kuma kamar yadda akai-akai nakan baka bayani game da irin abubuwan da muke ciki, muna shaida maka cewar gidan talabijin ɗinmu har yanzu yana yatsa shirye-shiryen shi a wato cikin rabba'in kilomita 100 daga babban birnin jiha da ke Gusau.
Sannan kuma mun yi ƙuduri na insha Allahu wannan shekarar, musamman nan da watanni 3 ko 2 masu zuwa, shirye-shiryenmu za su karɗaye arewacin Najeriya ga baki ɗayan shi insha Allahu. Haka kuma mai martaba, muna so mu shaida maka cewar muna ba da wato hankalinmu wajen yin bayanai da labarai da kuma shirye-shirye waɗanda muka tabbatar da suna da amfani ga al'ummarmu. Haka kuma muna ba mutane dama domin su faɗi albarkacin bakinsu ta yadda za a dama da su a cikin harkokin mulki domin kawo ci gaba a cikin ƙasa da kuma jiharmu musamman. Mai martaba, kamar yadda ka sani, babu yaron da zai ci gaba ba tare da tubarraki da kuma albarkacin babansa ba. A matsayinka na babanmu kuma shugabanmu, muka ga ya dace mu zo ka ƙara yi mana addu'a, ka ƙara sa mana tubarraki domin Allah Ubangiji wa ta'ala ya ƙara ɗaukaka mu, ya ƙara ba mu hikima da ƙarfi da ikon yin shirye-shirye masu hikima waɗanda za su karɗaye ƙasar nan ta yanda masarautarka za ta yi suna, a ce wannan masarauta ita ce sila wajen kafa shi wannan gidan talabijin da ke kawo alhairai a cikin ƙasa baki ɗaya. Mai martaba, da wannan nake shaida maka cewar wannan gidan talabijin a shirye yake a koda yaushe ya karɓi shawarwari da kuma wato bukatu na al'umma ta yadda za a ƙara tafiyar da shi gidan wannan talabijin ya yi daidai da bukatun al'umma ta yadda za a kawo ci gaba. Mai martaba, a madadin wato daraktoci da ma'aikatan wannan gidan talabijin, muna matuƙar godiya bisa ga wannan dama da aka bamu muka zo gida domin mu yi maka bayani kuma mu roƙi addu'arka. Allah kuma Ubangiji wa ta'ala ya ƙara ɗaukaka darajarka. Allah ya ƙara maka ƙoshin lafiya. Allah Ubangiji wa ta'ala ya biya maka da dukkan bukatocinka. Allah kuma Ubangiji wa ta'ala ya ba mu ikon ci gaba da yi maka biyayya tare da yi maka addu'a da fatan alheri a wannan masarauta. Alhamdulillahi, wassalamu alaikum.
Tawa ka saurari jawabin shugaban wannan tawaga, wanda shi ne shugaban wannan tashar gidan talabijin, wato Alhaji Ibrahim Dosara, kakakin Maradun. Da wannan ne kuma ake neman alfarmar mai martaba da ya gabatar da jawabin a madadin masarautar Maradun. Mai martaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kakakin Maradun Alhaji Ibrahim Dosara, former MD kuma yanzu mataimakin chairman na wannan kamfani, Alhaji Garba Tuwon Mafara, to sauran jama'a ma'aikata na wannan gidan talabijin, assalamu alaikum. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya kawo ku ko kawo mana ziyara a wannan masarauta. Mun ji daɗi ƙwarai. Kamar yadda kakaki ya bayani, wannan gidan talabijin ko da gidan jarida na Standard Voice kamfani ne wanda in ana cewa masarauta na da kamfani ko tana da gidan jarida, gidan jarida ne na masarautar Maradun. Saboda basarake na wannan masarauta shi ya kafa wannan kamfani. Kuma kamar yadda ce, muna nan muna addu'a, muna addu'a ba dare ba rana, kowane lokaci, don muna roƙon Allah, Allah shi ɗaukaka mana wannan kamfani da wannan gidan jarida na Standard Voice. Kuma in Allah da Allah ya anshi addu'anmu, don Kullum gaba wani ganin kuna ƙara yi, don ina lura da shirya ku. Kuma in Allah da ba da daɗewa ba, arewa da kuka shirya ku ƙara ba, duk Najeriya ko kusan duk duniya, in Allah da wannan abun zai yi ƙarfi sosai in Allah da, saboda mun roƙi Allah kuma ana roƙo kuma in Allah da Allah ya ansa. Da fatan Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara maku ƙarfin gwiwa, ya ƙara maku ƙarfi da ɗaukaka, ya zan ku zan abun koyi a wannan ƙasa in Allah da ta wannan aiki naku. A taƙaice ina godiya, masarautar na godiya bisa ga wannan ziyara da kuka kawo muna. Nana ba ku tabbaci za mu ci gaba da yamma wannan gidan talabijin addu'a da fatan alheri, da duk wani abu wanda kuke buƙata na taimakon masarauta, masarauta a shirye take ta yi in Allah da. Kuma insha Allah za ku ga ci gaba, za ku ci gaba kamar yadda Allah ya alkawari ko da roƙo da zama da fata. Mu kan muna nan muna maku addu'a, kuma in Allah da ya ansa, kuma za a samu ci gaba na wannan kamfani in Allah da. Da fatan Allah shi ba mu lafiya, zaman lafiya. Na godiya ƙwarai da gaske a madadin masarautar Maradun. Alhamdulillah.
Mai martaba Sarkin Kayan Maradun kenan, kuma Emir na Maradun, Alhaji Garba Muhammad Tambari, MFR. Wanda kuma da wannan ne muka kawo ƙarshen wannan ziyara. Da izinin mai martaba, zan sake gabatar da Alhaji Ibrahim Garba Tulau, Matawallen Mafara, domin ya buɗe mana wannan zama da rufe mana wannan zama da addu'a.
على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ubangiji Allah ya kawo mana zaman lafiya da aminci da ƙaruwar arziki a wannan jiha ɗin. Wannan masarauta Allah ya ƙara ɗaukaka ta. Mai martaba, Allah ya baka lafiya, Allah ya ƙara ma lafiya, Allah shi ma jagora, Allah shi isan ma ga inda ba ka yawa kanka. Ubangiji Allah ya kawo mana zaman lafiya cikin wannan ƙasa. Fitinun da ke faruwa a wannan ƙasa da sauran jihohi, Ubangiji Allah ya kawo mana ƙarshen su, Allah ya yi mana maganin su. Allah ya mai da mu gidajenmu lafiya. Mai martaba, Allah ya zaunar da kai lafiya. A cika da Fatiha. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.